Ya faɗi yana motsa fuska. Harɗo ya ce, "Allah ya kai mu yaron kirki. Allah maka albarka." Harɗo ta ce, "Amin likita. Bokan Turai sai da safe." Marwan kai ya ɗaga ya fice yana takunsa mai cike da hizza. Yana sanyo kansa falon ya ga Fariya ta haɗe jikinta abayarta ta yi kyau sosai. Sai baza ƙamshi take, ta feshe jikinta da turaren Marwan, tana kallon TV tashar Efe Fashion ana nuna wasu mahaukatan kaya da suka gama tafiya da imaninta cikin wata sab sai wata kwarkwasa take. Marwan ya waro manyan kyawun idanunsa wajen ya ce, "Kai, kai, uban me kike min da baki tafiyar ki ba? Uban me kike min da baki?" Ya ce, "Ke, uban me kike min da baki tafiyar ki ba?" Fariya ta shagwaɓa Fariya ta shagwaɓa ta ce, "My heart, a nan zan kwana." Marwan ya ce, "La, ina wasa da ke don uwarki, so kike kakana ya gano ni?" Ta sha malama ware uban wa ya ce, "Ki sako min turare na." Ya faɗa yana ajiye kofin ɗin saman center table ya nufi wajenta ransa a ɓace. Fariya ta tashi a tsorace tana ihu ta ce, "Allah ba zan ƙara ba, bari na fece na tuba likita." Ta faɗi a sangarce tana ɗan gudu irin jan hankalin nan. Marwan ya zauna ya dafe kansa yana jin kansa kamar ya tsage saboda azabar ciwo da yake masa. Bai san me yasa yake jin ciwon kai ba da zarar ya cika magana. Fariya ganin ya zauna ya sa ta fice tana faɗin, "Good night my love, I love you. Zan yi kwanan farin ciki." Ta faɗi tana buɗe ƙofar falon ta fice. Marwan ya miƙe ya rufe ƙofar ya bar key a ciki ya dawo ya zauna ya sha kofin ɗinsa yana sakin murmushi. Yana gamawa ya kashe TV ya nufi bedroom ɗinsa. Magani ya sha ya kashe wayoyinsa baki ɗaya. Ya haye saman royal bed ɗinsa mai lafiyar shimfiɗa. Saboda yanda kansa ke sarawa, banda istighfari babu abin da yake cikin zuciyarsa. Fuskar Maryam take masa gizo. A haka, a haka har bacci ya ɗauke shi da gangan ya bar wutar ɗakin a kunne yana so ya tashi anjima ya yi nafila. Fariya tana zuwa gidansu ta sami Atika a falo, Falmata ba ta nan. Sama Atika ta faɗa tana dariya. Atika ta ce, "Ni kam yau ina kika ɓuya haka? Tun fa bayan isha kika fita sai yanzu ƙarfe 12 na saura. Ko dai kin fara ɗaga ma 'yan duniya ƙafa ne?" Fariya ta yi dariya ta yi dariya ta ce, "A'a, ai kin san bana hakan Hayatu ma ya shammace ni ne, amma in sha Allah daga wannan ɗayan da ya yi min ba zan sake ba kowa kaina ba, sai dai na biya masu buƙata baki da hannuwana. Wallahi yau ma Atika, Dr. Marwan ya jiyar da ni daɗi sosai, na yi kukan daɗi sosai." Atika ta riƙe baki ta ce, "Oh ni Atika ɗiyar na ga Yahuza na ga rayuwa. Ke ko Fariya kare ne ya lashe miki zuciya ko me wannan jaraban taki ina ci da safe ya gama wulaƙanta ki." Fariya ta ce ma Atika, "Ba laifina ba ne wallahi, son sa nake kuma da izinin Allah sai na mallaki burin raina. Zan yi ta tsayuwar dare ina faɗa ma Allah har ya bani Marwan." Ta faɗi tana matse ƙwalla ta miƙe ta nufi bedroom. Atika ta ce, "To Allah ya sa akwai ƙaddara aure tsakaninku." Ta faɗa cike da tausayinta. Ta bi ta bedroom ɗin domin lallashinta don ta san ta fushi ne don Fariya ta kan Marwan za ta ɓata da kowa. Mai ne tsoro. Maryam tun da Marwan ya banka mata allura sai bacci ake bata, bata farka ba har ɗin da take sa ya ƙare. A hankali ta fara motsawa cike da tsoro. Tunawa aljani ya sato ta yana dusarta. Buɗe shanyayyun ƙananun kyawun idanunta tayi tana ƙarewa ɗakin kallo. Jikinta na suma, tsoro ya baibaye ta. Ta buɗe baki za ta kuma kurma ihu. Idanunta ya sauka kan Waila ita da Habshe suna kwance a gadon da ke kalan nata. Sai a lokacin ta tuna ashe abbanta ne ya rasu, ba wani aljani da ya zo ya sha mata baki. Tsabar rikicewa ne. A hankali cikin zazzaƙar murya ta ce, "Shi kenan zama marainiya kenan, na zama marainiya. Wayyo, ba mai lele na abba na na so na yana mini duk abin da nake so. Yana sanya ni farin ciki.
Baya son ya ga damuwata. Zabura ta yi ta rikice tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Abba na, ka dawo, kar ka mutu, ina son ka, kai ne gatan mu ni da innata." Ta faɗi tana kecewa da kuka ta fisge drip ɗin. Ta diro daga saman gadon cikin bacci. Huwaila da Habsha suka ji kukan Mairo cikin bacci. Suka zabura suka sauko daga saman gadon suka nufo ta. Hannunta na fitar da jini don da ƙarfi ta fisge drip ɗin. Huwaila a rikice ta nufo sanin rigimar Mairo za ta iya lila kanta gashi. Daman ba wai irin jini ne da ita sosai ba. Gashi ya fara ɗan zuba ta iso wajenta tana faɗin, "Subhanallah Mairo, babanta kalli kin jima kanki ciwo. Don Allah ki yi haƙuri." Ta faɗi tana kama ta tana fisgewa tana kuka. Ta ce, "Ni dai a kai ni wajen innata na ga halin da take ciki." Ta faɗi tana cikin matsanancin kuka. Huwaila ta kama ta ta zaunar da ita saman gado ta rungume ta. Gam tana masa mata ƙwalla ta san akwai garma. Mairo ya take da rikicin gangan bare ta rasa abbanta mai lelenta kamar ƙwai tsakanin Mairo da Aliyu sai Allah. Cike da tausayinta ta ce, "Habsha, ki sauri ki kira mana likita ya ba ta taimakon gaggawa." Ashe a guje ta fice cike da tausayin Mairo tana haɗa hanya. Ta san yarinya akwai kafiya, zai wuya ta tsaya a duba ta. Mairo cikin kuka ta ce, "Don Allah ku bari na tafi wajen innata. Abba na bai mutu ba, suma ne yayi." Ta faɗi tana yakice jikinta. Daga nan Huwaila ita kan dole sai ta tafi ga hannunta na fitar da jini. Cikin sa'a Habsha ta haɗu da likitan ya fito daga ɗakin ya facing ɗin nasu. A rikice ta ce, "Likita a taimaka, ta ji ma kanta ciwo na zuba, jini na zuba." Hankalinsa a tashe ya nufi room ɗin jin ace jini na zuba don ya san nata ma bai wadace ta ba daman. Wannan magungunan da aka siyo sosai akwai wani ƙarin jinin da ruwa a jikin shi yasa yake da tsada matuƙa. Yana buɗe ƙofar suka yi karo da Mairo. Ta tubure suna kokuwa da Huwaila tana kuka sai ta tafi, sai ta tafi ga jinin na fita a hannunta. Hankalinsa a tashe ya kamata yana faɗi,